إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana a cikin hadithi wanda Abu Huraira ya rawaito. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana gaya masahabbansa, yana ce musu: "Atadaruna man al-muflis? Qalu: al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata'. فقال صلى الله عليه وسلم: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا، إلى آخر الحديث. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana gaya masahabbansa, yana ce musu: "Atadrina manil muflis?" Shin ko atadruna manil muflis? Shin kun san wane ne talaka? Kun san wane ne ɗan asara? Sai sahabbai suke cewa, ai talaka a cikinmu, ɗan asara, shine mutumin da bayi da kuɗi, bayi da dukiya, bayi da asset, bai tara dukiya ba, bai tara wani abu ba, shine matsiyaci, shine talaka. Mu ko a istilahin mu na Hausa, in an ce ma mutum matsiyaci, yana muna nufin cewa kamar bayi da tasi balle asi. To sai manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa talaka ɗan asara a wajenmu ba shine wanda bayi da tasi bayi da asi ba. Talaka a wajenmu shine mutumin da zai zo ranar gobe kiyama da sallah a cike, azumi a cike, kullul khair, dukkan wani aikin alkhairi a cike, amma fa kash, akwai matsala guda ɗaya. Matsalan ita ce ya zalunci wani, ya cuci wani, ya karɓi kuɗin wani, ya daki wani, har ya zub da jinin wani. To ranar gobe kiyama ba a ramawa da kuɗi, ba a ramawa da dukiya. Abun da ake sakawa da shi shine mene? Shine aikin alkhairi da ka aikata. Wannan sallah da kai, sallan dare da kai, salloli biyar da kai a cikin jam'i, ranar gobe kiyama wanne ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Ubangiji, ya karɓi 3,000 na, bai dawo mun da shi ba." Sai Ubangiji ya duba a wannan sallah da kai, sai a yanke iya gwargwadon 3,000 nan a ɗauka a bashi. Wani shi ma ya sake ɗaga hannu ya ce ya karɓi 10,000 na, bashi dai dawo mun da shi, bai dawo da shi ba. A wannan sallah ɗin sai a sake yanke gwargwadon lada na 10,000, sai a ɗauka a bashi. Wani shi ma ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, ya dake ni, ban san me na masa ba, ya dake ni." Sai Ubangiji a yanke a nafilfili ko kuma a yanke a azumi da kai gwargwadon zafin marin nan, sai a ɗauka a bashi. Wane shi ma ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Ubangiji, ya mun kazafi." Sai a duba a gwargwadon nafilfili ko sadaka da kai, a ɗauka a yanka a bashi. Gashi nan faniyat hasanatuhu, duk wannan aikin alkhairi, sallah a cike, azumi a cike, nafila a cike, komai a cike. To yanzu gashi ya rarraba ma mutane saboda zalunci da yi, ya kare duk aikin alkhairi nan babu, kuma ga mutane nan suna jira. To wa'incan sai wane ya ce, "Ya Allah, ya karɓi 20,000 bai dawo da shi ba." Sai a karɓi zunubin shi na gwargwadon 20,000 a ɗauka a maka maka. Wane shi ma haka, 3,000 ko 2,000, a sake yanka zunubinsa na 3,000 a ɗauka a maka maka. Daga ƙarshe zai tashi bayi da aikin alkhairi ko ɗaya, zunubai ya yi yawa. Fa yulqa fin nar, sai a ɗauki wannan mutumi a wurga shi a wuta. Ina amfanin a ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi nafilfili, a ce ka koma ranar gobe kiyama wannan hakkin mutane ne? Ina amfanin wannan rayuwa? Ka zo a mere, ka koma a mere. Mu guji zalunci, mu guji zalunci, mu guji cin hakkin mutane.
Manzo sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cikin hadithi wanda Abu Huraira ya rawaito. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Man kanat indahu mazlamatun li akhihi min irdihi aw min shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma qabla an la yakuna dinarun wala dirhama. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu biqadri mazlamatihi, wa in lam yakun lahu hasanatun ukhidha min sayyi'ati sahibihi humila alayhi." Rawahu al-Bukhari. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana sake gaya mana wannan a cikin wannan hadithi wanda Abu Huraira ya rawaito. Annabi yana cewa duk mutumin da ya kasance akwai hakkin wani a kansa, akwai zaluncin wani a kansa, ya cuci wani, ya zalunci wani, ya karɓi hakkin wani bai mayar masa ba, ko ya ci mutuncin wani, ya keta alfarman wani, ko wani abu haka makamancin irin wa'innan, ya ce to ka je ka same shi ku daidaita, ku sasanta tun a wannan gidan duniya. Wani, an bani 3,000 na baka, amma ka sani wallahi na cinye, ka yi haƙuri. In ya ce ya yafe, ta yafu. In ya ce bai yafe ba, to sai ka amayo masa. Ya ce ku yi iya ƙoƙari ku sasanta, ku daidaita a wannan gidan duniya. Shine ake samun dala, ake samun naira, ake samun riyal, ake samun junai, ake samun kwabo. Amma ranar gobe kiyama ba a samun wa'innan. Ya ce qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Ya ce kamun aje wani yini wanda wannan yini babu dirhami, babu dinari, babu wani kuɗi. In kana lahu amalun salihun, in ya kasance ya aikata ayyuka nagari, in ya kasance ya aikata ayyukan alkhairi, ukhidha minhu biqadri mazlamatihi. Annabi ya ce sai a ɗauki wannan aikin alkhairin da ya yi gwargwadon zaluncin da ya, sai a ɗauka a bamu wancan. Gwargwadon cutan da kai ma wani a nan, to in an je can gwargwadon ladan kan da kai aikin alkhairi, sallah, da a ɗauka a bashi. In lam yakun lahu hasanatun, sannan da ka zalunci mutane, ka ci hakkin mutane, ka walakanta mutane, ka ƙi ka mayar ma mutane da hakkinsu, to ya kasance kuma baka da wani aikin alkhairi. Ukhidha min sayyi'ati sahibihi humila alayhi, sai a ɗauki laifin wannan mutumi da ka zalunce shi, ka ci amanan shi, ka karɓi hakkinsa baka dawo masa da shi ba, to zaluncin laifuffukansa shi kuma sai a ɗauka a danƙara maka, sai a ɗauka mutum a wurga shi a wuta. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cikin hadithin Abdullahi ibn Amr bin al-As. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-muslim, musulmi na ƙwarai, musulmi na hakika, musulmi na gari, musulmi na ƙwarai, shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, baya gulma, baya kage, baya maganganu don a kori wani a aiki, baya maganganu don a kori wani a inda yake, baya maganganu don ya cutar da wani, baya maganganu don ya keta alfarman wani, baya maganganu don ya zalunci wani. Min lisanihi wa yadihi, da hannunsa. Wannan hannu ba za ta rubuta zalunci ba, wannan hannu ba za ta rubuta rashin gaskiya ba, wannan hannu ba za ta rubuta zalunci ba. Ya ce wal muhajiru, ya ce mutumin da yake hijira kuma shine mutumin da ya guje ma dukkan abin da Allah baya so. Wannan shine mai hijira na ƙwarai, shine mai hijira na gaskiya. Ya zama wajibi akan mu musulmai mu ji tsoron Allah, mu guji zalunci, mu ji tsoron Allah, mu guji cin haƙƙin mutane. Wallahi in ba haka ba, da ka zo da abun da ka sace ranar gobe kiyama. Inda manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa, hadisi wanda Nana Aisha ta rawaito, annabi yake cewa: "Man zalama qida shibrin min al-ard tuwiqa min sab'i ardin." Muttafaqun alaihi. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk mutumin da ya zalunci wani na doron ƙasa, qida shibr, ko da ɗani ne, takun hannu, ka zalunci mutum, annabi ya ce da a ninka maka wannan ƙasa zuwa ƙasa na bakwai, da ka zo da shi a kan ranar gobe kiyama. Inni haramtu zulma ala nafsi, Ubangiji ya haramta zalunci ma kansa. Wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Na sanya zalunci a tsakaninku haramun ne, kar ku zalunci ‘yan uwanku. Zalunci babu kyau, mu guji zalunci, mu guji cin haƙƙin mutane. Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu, ya kare mu daga zalunci, daga cin haƙƙin mutane.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.